Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwan tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah a yau zan yi muku bayani a cikin wannan application din, wanda wannan application din yana da muhimmanci kamar haka guda biyu. Muhimmancin na farko shine zaka iya kai saving duk wani abin da ya shafi harkokin kasuwancinka, abin da ka saida yau, abin da kai spending ka kashe, total amount da kake bin wani, number of sales, number of customers, number of top customers. So kun ga wannan application din yana da matukar amfani ga duk wani wanda ke harkokin kasuwanci. So kuma riba ta biyu shine kuma wannan application din kana saving wa'annan information din naka, sannan kuma kana samun kuma ana baka kyauta, wato ko dai a baka kyautar kati ko kuma a baka kyautar kuɗi, kamar dai zan gwada muku a nan wurin. Za ka ga cewa idan ka zo duk point ɗaya suna bada point ne. In aka baka point, sai kai converting ɗin shi ya koma ko kati ko kuma ya koma katin waya ko kuma ya koma kuɗi normal. So in ka lura a nan wurin, za ka ga cewa suna bada point 10. Zan gwada muku yadda ake bada point 10 ɗin bayan an yi registration da komai da komai. So yanzu za ka ga cewa point 10 ɗin nan, idan za ka cire shi a kuɗi ne a turo maka cikin line, cikin account ɗinka, zai zama ₦150. Idan kuma za ka cire shi a kati ne a turo maka cikin line ka, zai zama ₦200. So insha Allah yanzu zan gwada muku ya za ka zo ka registration. Bayan ka registration kuma, ya za ka yi ka rinka samun wannan point ɗin. Bayan ka samu point, ka zo ka yi converting ɗin shi ya koma kuɗi ko kuma ya koma katin waya. Sai dai minimum abin da ake iya converting shine point 100. Point 100 shine zaka iya kai converting ka maida shi duk abin da kake so. So insha Allah a cikin wannan bidiyon yanzu zan gwada muku ya zaka zo kai registration ɗin nan da komai da komai. A koda yaushe dai kada ku manta, duk idan muka yi bidiyo muna aje link din bidiyo din ne da kuma link din da za a yi downloading application din a cikin Play Store, wato sorry, a cikin Telegram channel namu. So insha Allah yanzu ma za mu aje wannan link din a cikin Telegram channel namu, wanda kai tsaye da ka zo cikin Telegram channel namu kamar nan wurin haka, insha Allah za mu aje link din, wanda in ka zo za ka ga link din, za ka danna kan shi. Ko dai ka danna kan link din ka je ka sauke application din a cikin Play Store, ko kuma ka tafi Play Store direct ka je kai downloading application din. Sai dai dole dole akwai referral code wanda zamu bada, wanda dole sai ka yi amfani da wannan referral code din. Idan baka yi amfani da wannan referral code din ba, ka zo kai wannan process din, so ba za ka samu wannan point din da muke gaya maka ba. So yanzu kai tsaye idan ka zo za ka samu link din a cikin nan Telegram channel namu. Za mu aje link din Telegram channel namu a ƙasan wannan bidiyon, sannan kuma za mu aje link din da zaka taba ya kai ka cikin Play Store ka sabke wannan application din shi ma a ƙasan wannan bidiyon. So yanzu dai abin da zamu fara yi, bayan kai haka, za mu zo zan gwada muku cewa a cikin Play Store idan zaka zo kai zaka iya download din shi a Play Store idan baka danna akan link din ba. So idan ka to cikin Play Store nan kai tsaye, kawai sai ka zo ka taba haka. Da ka taba nan wurin, za ku ga cewa ga sunan shi nan wurin. Kai ma za ka rubuta shi nan, Sabi, kamar haka. Ta kana rubuta kawai sai ka danna search. Idan ka danna search, za ka gan su kala kala. So za ka zo ka ɗauki wannan ne, za ka ga gashi nan wurin, Sabi Bookkeeping. So kawai sai ka danna kamar kan shi kamar haka. So ni da yake na riga na downloading, shi yasa nuna min open. Kai kuma idan baka yi downloading ba, zai nuna maka cewa ka taba download. So idan kuka taho ƙasa nan, za ku ga cewa gashi na latest update din shi duka duka December ne 3. So wannan sabon application ne, wanda wannan application din suna neman customers ne, wanda kuma in dai ka tsaya kana amfani da shi, insha Allah za ka samu abubuwa sosai da sauran sosai sosai sosai. So yanzu kai tsaye da kayi downloading, zan buɗe shi ne, za ku ga cewa ya za ka yi registration da komai da komai. Kai tsaye sai ka taba shi kamar haka. So da ka taba shi kamar haka, ni saboda na riga na yi komai da komai shi yasa. So amma yanzu zan cire nawa, sannan kuma in sake registration sabo domin ku ga yadda registration din yake. Yawa, so yanzu kun ga na goge nawa. So yanzu da kai download din shi, kai tsaye haka zaka ga nuna maka. So da ka tashi kawai sai ka zo ka taba wannan wurin create account kamar haka. In ka taba shi kamar haka, kun ga ya ce maka create account. So anan wurin abin da ka yi, sai ka zo nan ka sanya business name ɗinka. Kamar ni kawai in sanya Kaita Online Tech, a ce shine business name ɗina. So kawai zan rubuta Kaita Online Tech, sai in taba shi kamar haka. Number waya, zaka sanya number kawai da ka tabbatar da cewa za a iya turo maka verification code cikin ta da sauransu. So kai tsaye kamar in sa 08069495929. So kuma kamar haka kawai nan sai in zaɓi password ɗin da nake so, 1234567. Kai ya danganta kawai da abin da kake so, ya danganta da irin password ɗin da kake so. So a wannan wurin inda ga an rubuta maka referral code, wannan wurin shine dole za mu ka sanya referral code ɗin mu wanda za mu bada, saboda idan baka sanya wannan referral code ɗin ba, zai kama ya kasance kamar kawai kai jumping ne, kai skipping, so ba za su baka wannan reward ɗin ba. So yanzu zan rubuta muku referral code ɗin kowa, kuma in zai yi wannan referral code ɗin zai ɗauka, shi ma zan aje cikin Telegram da sauransu. So kai tsaye wannan shine referral code ɗin mu wanda za ka gan shi 62 KACH604. So shi ma za mu aje shi cikin Telegram channel namu. Kai tsaye da ka je ka ɗauki wani referral code ɗin ka sanya, kuma za mu aje shi, za mu rubuta shi akan screen ɗin wannan bidiyon insha Allah, wanda kawai zaka kalla ne ka rubuta shi da capital letter kamar yadda yake, C2KACH604, wanda idan kai amfani da wannan code ɗin shine za su baka wannan reward din, za a rinka baka reward, saboda ni na riga na activating, na saita cewa yanda za a rinka bada reward din da komai da komai. So idan kai skipping baka sanya wannan code din namu ba, kada ma ka zo kuma ka rinka tambaye mu cewa kai kayi ba a baka reward ba. So kai tsaye da zaran kai haka ka gama cike komai da komai, alal misali yanzu a ce komai nan daidai ka sanya, ka gama cikewa, so kana danna continue ɗin nan zai bude maka cikin application din kamar yadda nuna muku da farko. So yanzu zan yi login details da komai da komai, za ku ga yadda zai bude, sannan kuma zan gaya maka me za ka yi zuwa gaba har su zo su fara baka point, sannan kuma ka zo ka ɗauki kai ma referral link ɗinka ka zo ka raba ma wasu, kai ma ka ci gaba da samu. So yanzu zan yi login nawa saboda ni na riga na yi activating nawa. So kai tsaye da zaran ka gama registration ɗinka da komai da komai, suka turo maka komai da komai, in su tura maka verification a email zaka duba, in su turo maka code a wayarka zaka ɗauki code ɗin ka sanya da komai da komai. So idan ma duka ba su turo maka ba dai, kai danna registration kuma suka wuce maka da komai da komai har ya zo, kawai zai buɗe maka kamar irin yadda ya buɗe mu nan. So da zaran ya buɗe maka nan wurin, kawai sai ka zo ka danna wannan inda ka rubuta more, wannan wurin more ɗin nan. Da ka taba shi kamar haka, sai ka zo nan wurin ka taba wannan account details ɗin nan, nan wurin da kake gani, kawai sai ka taba shi kamar haka. Da ka taba shi kamar haka, nan wurin zaka zo ka sanya sunanka, sunan mahaifinka, number wayar ka wacce kai amfani ita kai registration, email address, nan wurin ka sanya sunan business type ɗinka da sauran duka dai komai da komai. Zaka cike duk wani abin da ya shahi na harkokin business ɗinka. So da zaran ka cike wannan abubuwan da suka shafi harkokin business ɗinka, kawai sai ka zo ka taɓa wannan wuri inda aka rubuta maka save. Da ka taɓa wannan inda aka rubuta maka save, to insha Allah kaya kamar ka fara activating kenan. Kawai sai ka dawo baya. Da ka dawo baya, ka dawo nan home ɗin nan. Kana dawo home ɗin nan, sai ka taɓa wannan wuri inda aka rubuta maka new sale, kamar a ce za ka yi adding wani abu da ka saida a yau na cikin harkokin business ɗinka. Saboda na gaya muku cewa wannan application ɗin shi ya shahi irin kamar masu harkokin business ne. Za ka iya ajiye record ɗin business ɗinka duka da kake yi a cikin wannan wurin da komai da komai, abin da ka saida, abin da ka saya, duka komai da abin da ka sani, so za ka iya ajiyewa. So kai tsaye kawai sai ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta sale. Da ka taɓa shi na haka, sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta maka full time. Da ka taɓa shi kamar haka, so a nan wurin sai ka zo ka rubuta irin, alal misali a ce ka saida abin 5,000, kawai sai ka rubuta 5,000. In ka rubuta 5,000, idan kana da buƙata za ka rubuta sunan customer ɗin. In kuma kana da buƙata sai ka rubuta kuma to bayan sunan customer ɗin, to menene ka saida mashi ko kuma da sauransu haka. Da kai wannan, kawai sai ka taɓa wannan wuri inda ka rubuta maka add sale, kaga kamar za ka yi adding abin da ka saida kenan. So da ka taɓa shi kamar haka, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa shi kamar haka, zai nuna maka congratulations ko kuma ya nuna maka transaction successful added. So kawai sai ka zo ka taɓa wannan wuri. In kana son generate receipt, sai ka taɓa generate receipt. Kamar al misali in a ce kai zaka rinke keep record ne na business din a business ɗinka, kaga zaka taɓa transaction. So da kai haka, kawai sai ka taɓa download ka aje abinka in kana da buƙata kenan. In kuma baka da buƙata, kai kana so kawai dai ka samu kuɗi ne kamar abin da nake gwada muku, so duka duka ba sai kai wannan ba, kawai sai kai danna, ba sai kai add receipt ba. So kai tsaye sai ka dawo baya. Idan ka zo baya nan ma sai ka ƙara dawowa baya. So da ka dawo baya nan wurin, shikenan, wannan abin da kai za a baka point guda 10. So da zarar an baka point guda 10, dama na gaya muku cewa duk point guda 10 idan zaka maida shi katin waya ne 200 ce, in zaka maida shi kuma zaka maida shi kuɗi a cikin account ɗinka shi kuma 150 ne. Amma kuma minimum withdrawal shine 100 point. Kada mutane su suna biyo ni a private suna tambaya ta nawa ne minimum withdrawal. Minimum withdrawal shine 100 point, shine minimum withdrawal 100 point. So duk yanda za ka yi kuma ka ci gaba da tara point ɗinka, kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan wuri inda ka rubuta more. In ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo kai adding ɗin kuma bank account ɗinka nan wurin. In kai adding bank account, so shi ma duka dai yana da matuƙar amfani ka sanya bank name ɗinka da komai da komai, saboda ko da zaka cire da kuɗi, so kaga ta nan wurin zaka cire. A nan wurin kuma zaka ga cewa gashi nan how to use Sabi. So kaga kana iya ka shiga nan wurin kuma ka ƙara ganin information kala kala, ka ƙara bincike kai ma irin naka. Idan ka zo nan wurin shine refer and reward. So nan wurin zaka taba in kana so ka rinka ƙara samun point da yawa, kawai sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba shi kamar haka, zaka ga cewa nan wurin gashi nan za su baka how to qualify. Kana iya ka shiga wurin ka duba ka ga ya ne zaka zo ka kasance ka yi qualifying. So wannan wurin zaka yi copy kamar nan wurin shine referral code ɗinka, ko kuma ka taɓa wannan wurin dogon rubutun nan gaba ɗaya, sai ka copy referral code ɗinka, sai ka je ka ba duk wanda kake so ka ba. Duk wanda zai ka tabbatar da cewa ya sanya referral code ɗinka, saboda idan bai sa referral code ɗinka ba, kamar bai a yi registration da link ɗinka bane ba. So idan ka taɓa nan wurin kuma, za ka ga nan za ka rinka ganin history na reward ɗinka. Duk wanda ya zo registration ta ƙarƙashin ka, za ka ga number of business da kuma number of referral da kai. So kai tsaye da ka tara point ɗinka da ke nan wurin, in dai ya kai 100, kawai za ka zo ka taɓa wannan wurin convert to Convert point, kamar alal misali kamar haka, kana taba shi zaka cewa gashi nan wurin 110, 10 point is equal to 1150 cash idan a banki ne. Gashi nan kuma 10 point is equal to 200 naira idan kuma a layin waya ne. So a kai tsaye wannan haka ake wannan abun, sannan kuma haka ake tarawa. So idan an sha Allahu, duk wanda ya tara kuma haka zai bi converting. Bayan kayi converting kuma zaka iya kai claiming, ka cire abin ka ya zo maka cikin waya, ko kuma ka tura shi a cikin bankin ka. So insha Allah kuma za mu bidiyo ta withdrawal, yanda idan mun tara za mu bidiyo ta yaya za ka yi withdrawal da komai da komai. So kai tsaye yanzu abu mai ma'ana shine ka samu ka ci gaba da tarawa da komai da komai. So insha Allah haka wannan bidiyon take. So za ku ga cewa dai application din wani lokaci yana dan yin slow. So kai tsaye dai zaka sanya zaka kai amfani da shi domin ka samu kai ma ka samu naka kafin mutane da yawa su gano shi, su san kuma ya ake yi da sauransu. So anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.